Alhamdulillah jama'a, idan muka dawo kuma a fafatawar da aka yi tsakanin ƙasar America da kuma ƙasar mamaya, da irin nasarar da ƙasar jamhuriyar musulunci ta samu, da irin har-haren da ƙasar America ta kai a wasu gurare ga jamhuriyar musulunci wanda ba su samu nasara yadda suke so ba. To a jiya fa jamhuriyar musulunci ta ƙara dukan su, ta ƙara kuma ragargazar su, ta lalata musu manya-manyan jiragen su, ta kai hare-hare irin su Bahrain da Kuwait kuma da Jordan dai a jiya din still, kuma ta lalata musu jiragen su na ruwa, wanda har ta kai ta kawo ƙasar America ta rikice tana farmakan jirage akan ruwa wanda ba jiragen jamhuriyar musulunci ba, jiragen India da Birtaniya. A jiya har-haren da duka da ƙasar da jamhuriyar musulunci ta yi wa ƙasar America da kuma lalata mata jiragen ta F-15 wanda ta lalata shi a Jordan da wanda ta lalata shi a Bahrain, wanda har yanzu ba za a fito a ce maka ga iya adadin su ba. Idan muka dawo kan ruwa kuma, inda suka fafata a bakin ruwan a kan ruwan Oman, wanda ta kai ta kawo jamhuriyar a ƙasar America ta haukace, ta ɓarar da manya-manyan jirage ƙasar America na India guda ɗaya da kuma na Burtaniya guda ɗaya, wanda wai a tunaninsu jiragen ƙasar America ne. Inda jamhuriyar musulunci ta fito tabbatar da cewa a shirye take kuma ta ƙara komawa faɗa da ƙasar mamaya idan har da ƙasar America idan har bata dakata ba, idan kuma tana ganin cewa hakan shine daidai, ani tace mata ta zuba. Wanda dai jiya an fafata, wanda fafata wanda za a ce su suka fara, amma kuma fa nasara tana hannunmu. Kuma a yanzu magana nake muku, yaƙi bai ƙare ba, za a ci gaba da yi. An lalata jiragen, an sauke jiragen ƙasar America sun fi ƙwaya biyar, wato A15 da F13, sannan kuma an lalata jiragen su wanda suka je suka ɓoye su a manya-manyan makotan ƙasashen su munafukai, wanda aka rabar da su badda ɗaruruwan sojojin su wanda jamhuriyar musulunci ta kashe. A inda kuma su kuma suka yi yunƙurin hare-haren jamhuriyar musulunci da jirage sama da 70, sama da jirage 70 F-13 da F-15 da kuma B-2 bomber, wanda ka ba su samu nasarar yin, ba su samu kyakkyawan nasarar da suke so su yi a jamhuriyar musulunci ba, na yunkurin cewa za su ƙwace matatan manta da kuma iskan gas da kuma lalata wutar lantarkinta, wanda ba su samu nasarar ko ɗaya ba. Wanda a cikin wannan jiragen da suka yi ƙoƙarin shiga jamhuriyar musulunci an barar da dama daga ciki. To fa a yanzu haka sun fusata, yaƙi bai ƙare ba. Trump ya ce za a ƙara komawa daren yau, babu nasara, inda jamhuriyar musulunci ta ce shege kafasa. To a ci gaba da taya wannan ƙasa addu'a, wanda ita kaɗai ce take tunkarar American, take tunkarar ƙasar mamaya, take tunkarar munafukan ƙasashen Larabawa wanda suka tsaya wa ƙasar American kuma take samun nasara a kansu. Allah tsayawa.
Alhamdulillah jama'a, bayan kwana da aka yi ana fafatawa tsakanin ƙasar American da ƙasar mamaya, wa'inda suka yi rubdugu ga jamhuriyar musulunci kuma suka kasa samun nasara, a ƙarshe jamhuriyar musulunci ta samu nasara a kansu, ta kuma maida musu manya-manyan hare-hare. Za mu fara a kai a hare-haren da ƙasar jamhuriyar musulunci ta kai ƙasar mamaya a jiya kenan. Jiya ƙasar mamaya, a daidai lokacin da ake fafatawa ga jamhuriyar musulunci ta kai hare-hare ga ƙasar mamaya, ta kai hare-haren da jamhuriyar musulunci ta zo, da ba maganar ƙasar mamaya ake yanzu ba, ba maganar maƙotan ƙasar mamaya ake yanzu ba, sai dai a ce ga baki ɗaya wasu ƙasashe uku zuwa huɗu sun tashi a aiki. A mai da martanin da jamhuriyar musulunci ta kai a jiya ma ƙasar mamaya, daman ta gaya musu cewa duk hari ɗaya da kuka kai mana, to za mu kai muku harin da sai ya girgiza ku. To jiya ƙasar mamaya, ban kawo muku hare-haren da aka bannar da aka yi wa ƙasar Amerika ba fa, wannan iya bannar da aka yi wa ƙasar mamaya ne. Jiya jamhuriyar musulunci ta kai hari ga ƙasar mamaya, wato a kusa da Dimona, inda nukiliyar jamhuriyar, inda nukiliyar ƙasar mamaya yake. Amma jamhuriyar musulunci ta yi musu woni, ta haru wannan gurin kuma ta yi banna sosai, ta lalata sinadarai na nukiliya, har ma ana tunanin cewa ya shafi wasu ɓangarori da dama, zai iya sa mutane cututtuka, kuma ya kashe mutane. A faɗar su, su ƙasar mamaya sun ce sama da mutum 20, wanda a ka'idar ƙasar mamaya ne ita ba a mutuwa. Idan kuma ka ji an ce mata an mutu, mutum ɗaya ya mutu, to ka ɗaura mutum 10 ko kuma mutum 20 a kai. To sun ce jiya mutum 20 sun mutu a hare-haren da ƙasar mamaya a jamhuriyar musulunci ta kai a kusa da Dimona, inda ma'ajiyar nukiliyar ƙasar mamaya yake. Kuma sannan jamhuriyar musulunci ta ce gwada kai mata hare-hare za ta iya zuwa ta taɓa wannan gurin, kuma idan ta taɓa wannan gurin, ba maganar ƙasar mamaya ake ba, ba maganar ƙasar makota ake ba, kai har ƙasar Iran ɗin ba za ta tsira ba. Amma kuma hakan yana sa su tsorata, su tabbatar da cewa idan mutuwar ta zo fa, su da kansu, su da suke da yaƙinin suna da san duniya kuma suna so su mallaki duniya, to su kansu za su iya rasa rayuwarsu. To ita kuma jamhuriyar musulunci dama ita ba maganar duniya ake ba, ita maganar lahira ake. Dan ita duk wani buri nata ta mutu a shahada. Duk wani buri na ɗan jamhuriyar musulunci ba wai ya gina rayuwa ba, ko ya gina gida, ko ya gina, shi burin shi dai ya mutu a kalmar shahada, a fagen shahada. To jiya jamhuriyar musulunci ta musu wonin, ta hari Dimona, ta kashe musu sama da mutane 200. A faɗar sun ce mutum 20. To kuma duk mutum 20, duk mutum ɗaya ka ajiye 10, wannan mu ne muka kiyasta.
Saboda su idan ka ji an ce an yi rauni, to an mutu ne. Kamar mutum 20 30 ne idan suka mutu sai su ce sun yi rauni. Idan kuma ka ji an ce mutum ɗaya ya mutu, to mutum 10 ne suka mutu. Kuma sannan ka ta ƙara da cewa idan ta ƙara kai mata hare ba, za ta ƙara matsanta hari wa ma Dimona. To me yasa Jamhuriyar Musulunci take yawan kai hari Dimona ne? Kuma sannan me yasa ƙasar mamaya ba za ta kai harin nukiliya ba ne? Wallahi ba za su iya ba, ba za su iya ba. Sun tabbatar da cewa idan suka cire nukiliya wajen harar Jamhuriyar Musulunci, to kafin ya tashi a cikin ƙasarsu, Jamhuriyar Musulunci za ta tayar da shi. Saboda Jamhuriyar Musulunci a tafin hannunsu, ita da kanta fito ta ce sararin samaniyar ƙasar mamaya duka a hannunta yake. Kako sai makamin da ta ga dama za a yi amfani da shi. Wannan iya hare-haren da aka yi kenan. Jamhuriyar Musulunci ta lalata ƙasar mamaya, ta dake ta iya duka, ta lalata mata jiragenta, kuma ta hari cibiyar nukiliyanta, wato Dimona kenan, wanda shine wannan karo na biyu kenan. Saboda haka kaɗan daga cikin hare-haren da aka kai, kuma ta musu ɓanna sosai. Daga nan kuma zan zo in baku labarin irin ɓannar da aka yi wa ƙasar Amerika ma da aka.
Ai a kullum Trump ka dinga faɗan irin wannan maganganun kenan. Shugaban ƙasar Amerika, wato mahaukacin kakkare Trump, ya fitar da sanarwar cewa yau ma zai ƙara kai manya-manyan hare-hare, kuma ya ɗau alƙawarin cewa sai ya ƙwace iskar gas ta Jamhuriyar Musulunci, kuma ya ƙwace matatar mai, wato wannan tsibirin da ya sa wa ido, kuma ya ɗau alƙawarin cewa yanda yi wa Venezuela haka zai wa Jamhuriyar Musulunci, sai ya ƙwace tattalin arzikin ta gabaki ɗaya. A shekaran jiya, wato a jiya, ya ce zai kai hare-hare ma matatar mai, kuma zai lalata wutar lantarki, zai lalata gas, zai lalata ruwa. Har yanzu ko ɗaya babu wanda ya yi, kuma ya kai har-haren, ya nufi wajen, amma bai yi nasara ba. Sai mugun nasara da aka samu a kansa, to ya ƙara fusata, ya ce yau dole ne ya ƙwace masana'antar man Jamhuriyar Musulunci da masana'antar gas gabaki ɗaya yanda yau Venezuela. An gaya maka Jamhuriyar Musulunci irin Venezuela ce? Jamhuriyar Musulunci tana jira, duk da dai mun san cewa babatun banza ne, ba abin da zai iya yi. Na tabbatar da ka yi nasara jiya, da yanzu kana nan kana cika baki, amma kuma a yau rashin nasarar ya sa an ƙara matso ka. Haka za ta yi ta yi maka, kai da kanka za ka ce za ka yi abin, amma abin da ka kira wa kankan shi za a yi maka. Yanzu jiya babu nasara, an ƙara da gargazarsa, ba abin da ya samu sai rashin nasara. Yau kuma zai ƙara zuwa ya ƙara jawo wata rashin nasara. A duk lokacin da ya tsokani Jamhuriyar Musulunci fa, na rantse da Allah, idan ya ɗauki na kara, ita kuma sai ta ɗauki na jaki. Idan ta ɗauki na kara, ita kuma sai ta ɗauki na itace akan Jamhuriyar Musulunci. Jiya sun buga ba nasara, kuma yau bai ƙara daddara ba, ya ce zai ƙara kai hare-haren, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa duk wani guri da kake tunanin cewa za ka lalata mana, to ba mu kaɗai za ka lalatawa ba, kai kanka sai ka lalatawa kanka. Kuma sannan duk wani takunkumi da za ka ɗaura mana fa, yanzu wai magana ka ɗaura mana takunkumi ya yi nasara a kanmu ya riga ya ƙare. Idan ka ɗaura mana takunkumi, to gabaki ɗaya Middle East ka ɗaura takunkumi. Idan ka ce za ka lalata mana gurare, to gabaki ɗaya na Middle East za ka lalata. Idan ka ce za a kai mana hare-hare, to gaba ɗaya hare-haren mu ma za mu kai shi ma Middle East ne. To yau ba gabaki ɗaya ba nasara. Jiya babu nasara, yau ba babu nasara, kuma ya ɗau alƙawarin zai kai hare-hare. Duk da jiya bai samu nasara ba, kuna tunanin cewa ƙasar Amerika za ta jure rashin samun nasara akan Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da wannan yaƙin? Bayan ita da kanta ta fito ta tabbatar wa duniya cewa makamanta ba wai don ta yaƙi da Iran take yi ba, makamanta ba wai don ta tinkari Iran ba ne, saboda ita bata ɗauki Iran ƙasa ba. A ƙaramar ƙasar ma ƙaramar ƙasa ta ɗauke ta. Makamanta da kayan yaƙin ta ba daga ƙasar China sai ƙasar Rasha, don haka aka halicci makaman ƙasar America. Amma sai ga suna neman ƙarewa akan ƙasar Iran, wanda babu ita a lissafi, wanda sun riga sun binne ta. To kuma yau, jiya sun yi babu nasara, yau ma kuma za su sake yi kuma kin nasara. Saboda haka ku ƙara ajiye wayoyinku, ku sa cajin wayoyinku. Ya ce ba zai daddara ba, yau ba ma wai maganar ya kai hari ba, zai ƙwace ne ikon gabaki ɗaya. Mu zuba ido mu gani. Shege ka fasa, a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗauka.